Tantiranci ko karuwanci, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na uku. A littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda bayan ya shiga Abdul ya ja mota. Kallon sa Abdul ɗin ya ce, "Sanda ka karɓi wasu kuɗi a gunsa ko?" "Eh mana, na hannuna ne ma ba za su kai ni jin daɗi na da nake son na ji ba a yau a club. Ya yi kyau hakan. Yanzu mu wuce direct club ɗin ne ko kuma akwai inda za mu?" "A'a, mu wuce kawai dai, ka san na yi faɗa ma fa da Amina, bare ma mu je na ganta." Shiru Abdul ya yi, bai ci gaba da tuƙin ya ci gaba da tuƙin mota abunsa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na uku. Littafin da ya samu rubutu daga Rahama Muhammad Rufa'i na Lele, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi. RMC shine sunan club ɗin da suka je. Club ne wanda ya amsa sunansa. Club ne wanda sai ɗan wane da wane ne suke iya zuwa wajen. Yaranmu, yaran musulmai matasa, yaran manya masu kuɗinsu, su suka fi yawa a wajen. Matan musulmanmu ba sa da yawa, haka ma ba za ka taɓa bambance su waye musulman a matan ba, su waye kuma wanda ba musulmai ba a matan, saboda duk shigar su kala ɗaya ne. Dan ma rigunan da ke jikinsu ma iya mama kawai yake rufe musu, wato nono, sai wani ɗan gajeren wando wanda ma ake kira da tirikwata. Babu tarbiyya ga duk yaran mata da suke wajen, dan ma kallo ɗaya za ka yi musu ka ba su suna da karuwai. Kawai dai karuwanci suke, mazan na nuna musu tantiranci. Abdul baya kula mata ko kaɗan, san ma ya mace ba ta taɓa birge shi, baya taɓa yi ma ya mace kallon kallon sha'awa ko kaɗan. Shi dai bar shi ma da tantirancinsa, ya sha magungunan nan dai mai bi dai irin su ƙwaya, ya sha giya, ya bingire a nan wajen kawai yana bacci abun shi. Amma banda Amir, Amir tantiranci ne a iya sarrafa mace, ya iya aikata zina masha'a kala-kala, babu wanda bai iya ba. San ma wannan hali nashi yana ba Abdul mamaki. Yakan ce mishi, "Kai kan ma baka gajiya da harka da mata ne wai?" Yakan bashi amsa da, "Ai ya mace ba a bar gajiya ba ce, halitta ce, an halicce ta ne don ɗa namiji. Kai ma dan ma baka taɓa jin mace ba ne, shi yasa ma kake faɗin haka. Wato ma abokina ma fa kana da matsala da gabanka. Wallahi Abdul baka da lafiya. Dalilin na faɗin hakan ko shine idan ma mutum zai kwana yana harka da mace akan idonka ko baka jin komai a ranka, sha'awa ba ta lalubanka, sha'awa ba ta taɓa lulluɓe ka ba. Ya kamata fa ka je ka nemi magani. Idan ma baka zuwa nema, ni zan je na nema maka da kaina." Abdul yakan yi murmushi ya ce da shi, "A'a, ba sai ma ka nema min ba, dan ma abun ne da kuke ko sha'awa baya bani, jin tsanar abun nake idan ma naga kana aikata. Ba mamaki bane gaba ɗaya idan ma ka yi aure ka fara aikata na sunna, idan ma ka zo bani labari na ji sha'awa, amma wannan kan ba zan taɓa jin sha'awa ba. Idan har ka yi aure ka fara aikata na sunna halak malak ɗinka, to nan kan zan iya watakila in iya fahimtar cewa zan ji sha'awa wannan a cikin raina. Amma yanzu babu abin da zai sa ni neman magani. Ga cutar da bata ma dame ni ba, ballantana har kai tunanin cewa zan nemi maganinta." Dariya Amir yake da zaran Abdul ɗin ma ya bashi irin wannan amsa. Faɗi yake a ransa, Abdul wawa ne ta wajen wannan harka, dan ma a cewarsa bai san rayuwa da kyau ba. Mata ai sun yi sosai a rayuwa. Ya mace ai wata aba ce wacce sai da ita namiji ma zai iya jin daɗin rayuwarsa. Yau ma bata canza zani ba, kamar kullum suna isa shiga kulob ɗin suka yi, sai ga wasu mata su biyu suka zo suka rungumi Amir, faɗi suke, "Welcome sweetheart, mun yi missing naka." Nan ya ƙara jan su jikinsa ya hau kissing nasu, yana nuna musu shi ma ya yi missing nasu sosai. Amir da ya kafa kai idan ya kafa kai ga ƙirjin mace ko yana wasa da shi gaban 'yan kulob ɗin nan, ba wani abu bane shi a wajensa, don ma duk abin da ya ga damar yi da su akan idon jama'a yake, ba sai ma ya bari sun keɓance ba. Duk clubs ɗin da suke zuwa yana da matan da yake harka da su a wurin. Sam amma Abdul 'yan mata son shi suke, ƙaunarsa suke, san ma kasancewar su da shi suna buƙata.
Saboda shirunsa, ajinsa, iya kalamansa, sanyin muryansa, kallonsa, wankan da yake ɗauka, ƙamshin turarensa, ya fi Amir sanin rayuwa ko ta ina. Iyakacin kawai bambancinsu shine shi baya neman mata, amma duk abin da Amir yake a rayuwa babu abin da Abdul bai fi shi ba, ya ninninka shi. Inda a ce shi ne da iskancin Amir ko babu makawa har gidan mata za su dinga bin shi, har gida mata za su dinga bin shi tsabagen ƙwarewarsa. Dama an ce ka bar mutum kawai shiru shiru. Abdul ya sha drink da kayan shaye-shayensa dai kala-kala. Bayan sun keɓance cikin wani ɗan ɗakin haya wanda ake yin bacci, nan ya bingire ya kama baccinsa. Yayin da Amir yake ta aikata masha'a da 'yan mata, a ƙarshe dai sai kwana suka yi a wajen. Da ke Abdul ya saba da sallah kan lokaci, nan da nan ana kiran sallan asuba ya buɗe idonsa, sai dai fa yayi mummunan gani dan ganin Amir yayi da wasu 'yan mata babu tufafi a jikinsu, ya wani rungume su alamar ma sun yi sun gaji ne suka yi bacci a wannan gabar. Sanda Abdul ma ya rintsa idanuwansa, shi dai fa bayi yake ba, sannan wannan ɗabi'a ta Amir tana damun shi. Tashi yayi da jan tsaki ya shige toilet ɗin. Ɗakin ya shiga ya tsaftace kansa da nufar masallaci da yake da tabbaci akwai masallaci a waje a wurin. Amma fa sanda ya hau motar su ya je can ɗan tsakanin su da nisa, amma dai a cikin anguwar ne. Can wajen 7 ya dawo, still dai yanda ya bar su hakan ya dawo ya same su. Hakan ya sa ya ɗaka ma Amir ɗin duka a fusace yana cewa, "Dalla tashi da Allah ka yi wankan tsarki ka yi sallah." Da nauyin bacci a idon Amir haka ya kalle shi ya ce, "Please dan Allah ka bar ni zuwa koda 9 ne mana, ka ga ban wani samu ne bacci sosai ba." Na ga menene? Dama ka tsaya kana aikata saɓon Allah, wani bacci za ka yi kan lokaci, bare ma har kai ibada kan lokaci. Kaga ni gida zan tafi, ga 10,000 nan, na san ma za ta maka amfani. Abdul ya faɗi haka ne da wulga mishi kuɗin ya ɗauki kin motar tasu ya fice, yana hararan matan ma da suka tashi sanadiyan tashinsa da ya yi. Gaskiya sweetheart Abdul bai yi ba wallahi a rayuwa. Ɗaya daga cikin matan ne ta faɗi hakan tana mai ƙara shigewa jikin Amir ɗin. Murmushi ya mata da cewa bar shi kawai zai yi nan gaba ai. Abdul ko yana shiga gidansu. Ganin 'yan gidan ya yi kaf ɗinsu zaune a tsakiyar gida, kowa ya yi tagumi da nuna damuwa kamar ma an yi mutuwa a gidan. Ya kalli Hajiya Kaka yana cewa, "Lafiya dai, me ya faru? Na ga kamar ma an yi mutuwa a gidan." Jan numfashi dai cike da damuwa ta ce, Kai dai bari, ai babanku ne Baba Shehu, tun jiya da ya fice daga gidan nan ko ba a ƙara ganin shi ba. Tun a daren da misalin ƙarfe 11 ake ta neman sa amma shiru, yanzu ma an yi duban duniya babu shi babu dalilinsa. An dai kai 'yan sanda cigiyarsa an kai musu, yanzu ma babanka yake cewa zai je gidan rediyo ya ba da cigiya. Taɓe baki Amir ɗin ya yi da kama hannunsa ya ce, "Kwantar da hankalinki Hajiya Kaka, yanzu bari na yi wanka na je na nemo miki shi. Na yi alƙawarin zan kawo miki shi a duk halin da yake ciki." Shafo kansa ta yi cikin so da ƙaunarsa ta ce, "Na gode, maza maza ce ka kai ɗan albarka." Murmushi ya sakar mata da tashi ya yi tafi ɗakin shi. Mamansa ta ja tsaki da bin shi da wata muguwar harara. Bayan ya yi wanka ne ya kintsa kansa da share ɗakin nasa, sai da ya saka turare sannan ya nufi gidan su Amir. Ɗakin tsare mutane ya je ya kunce Baba Shehu. Nan ko ya zube a ƙasa a gajiye, faɗi yake, "Zan sha ruwa, zan sha ruwa Abdul." Murmushi Abdul ya yi da bashi ruwa. Kallo ɗaya zaka ma tsohon nan ka san ya zano, ya daku, ya zama abun tausayi. Bayan ya gama shan ruwan ne ya hau sambatu wajen cewa, "Na yi nadama Abdul, na yi nadama, ba zan ƙara yi maka faɗa ba. Don Allah, don soyayyarka da Annabi ka sauni, ka fidda ni daga wannan mugun ɗakin. Na tuba, ba zan sake shiga harkar ka ba, wallahi na ma alƙawari. Kai duk abin da kaga za ka yi da ni idan na ƙara, wallahi ba zan sake maka magana ba." Murmushi dai Abdul ya ƙara yi mai da cewa, "Zan fidda kai yanzu saboda san da nake ma Hajiya Kaka, amma ba cikin hayyacinka zan fidda ka ba. Sannan zan ƙara ja maka kunnenka batun shiga harkata. Wallahi idan ka ƙara shiga harkata sai na yi maka abun da ya fi wannan. Dan yanke maka kunne zan yi da karya maka ƙafa yanda ba za ka taɓa ƙoƙarin ma shiga sabgata ba." "Ba zan ma sake ba fa. Ni a'a ba zan ƙara ba. Ni dai dan Allah ka fidda ni, yunwa nake ji." Abdul na jin haka ya wani daki ƙeyarsa nan ya sume.
Sai ya kira abokansa waɗanda ma suka kawo mishi shi, ya ce su zo su fitar da shi. Nan ko bai fi minti 5 ba suka zo suka tafi da shi. A ƙofar baya, Abdul na gaba suna bin sa a baya. A haka suka isa ɗaki da shi cikin gidan nasu. Nan jama'ar gidan suka yi kansu da salati ganin yadda suka kawo shi babu hayyacinsa. Tambayarsa suke a ina ya samo shi, waye ya masa wannan duka. Su dai abokan nashi tafiya kawai suke bayan sun dire shi. Shi ko Abdul ce musu yayi akan titi ya gan shi yanzu shine yasa suka ɗauko shi. Nan suka hau sheƙa masa ruwa don ma ya farfaɗo. Abdul na ganin hakan yayi ɗakinsa yana murmushin mugunta. Dama da alwalarsa, don haka nan ya tada sallan walha. Raka'a huɗu yayi sallah, ya sallame. Babu mamaki ko shi yasa yake da natsuwa duk da tantirancinsa da irin rashin mutuncinsa, yana sallah kuma yana ƙoƙarin ganin yayi na filfilu. Yana sallamewa Zainab ta shigo ɗakin nasa da damuwa ta ce da shi, "Kaga shegin dukan da aka ma Baba Shehu kuwa?" Taɓa kai kawai Abdul yayi. Ta shagube fuska ta ci gaba da cewa, yanzu dai ya farfado har yana cin abinci. An yi an yi da shi ya faɗi wanda ya mai wannan duka amma ya ƙi. Ni fa tun jiyan da suka gaya min ya ɓace na kasa bacci. Yanzu hankali na ya tashi da na gama wannan aika-aikan ma da aka mai. Murmushi Abdul ya da cewa, kawai dai anti ki share. Dan idan ya ƙara shiga harkata ko na rantse abin da zan masa sai ya fi haka. Waro ido Zainab ta yi cike da mamaki ta ce, yanzu dama kai ka ɓoye shi? Kuka mai shegen dukan nan? Eh, wani abu ne, wani abu ne mana. Haba Abdul, wan mahaifinka ne fa, ba fa ƙaninsa ba ne. Wato abun naka ma ƙara gaba yake ko? A'a, kin ga malama dakata. Ba fa wa'azi nake nema ki min ba. Ya zo ya huni da faɗa jiya kamar ma wani ɗan cikinsa, shine ni kuma na yi masa hukunci. Gaya min, shin hakan da na yi ya zama laifi? Idan ma ya zama laifi sai ki gaya mini. Galla masa wata muguwar harara Zainab ta yi tare da cewa, amma ko ka ban mamaki, iskancin naka da haukan naka na har ya kai wannan haka da zaka masa wannan irin aikin? Wato Zainab, na lura kin gama raina ne ko? Kar fa ki manta bai fi shekaru 2 fa kika bani ba. Akan wani dalili zaki dinga hauni da faɗa kamar ma wani ɗanki? Dalla malama, fita min a ɗaki. Tunda na tun ban mangare ki ba. Abdul ya katse ta da faɗin haka a fusace. Da ƙarin mamaki ta ce, za ka ma iya cewa komai Abdul, sai dai duk lalacewa ni ai ƙanwar mahaifiyarka ce ko? Haka kuma dole na gaya maka gaskiya, wallahi babu tarbiya ga yaron da zai daki wan mahaifinsa, babu tarbiya ga wannan ɗa. Wato ni ne ban da tarbiyan kenan ko? Ni dai ban ce ba. Wallahi idan ma baki fitar min daga ɗaki ba ko, na rantse da Allah zan yi miki dukan tsiya, dan ma ba kiran ki ne ba. Haka kawai zaki zo kina wani hauni da faɗa kamar ma wani ɗanki. Fita Zainab ta yi tana mai girgiza kai, ta sani tun da dai suka fara hakan yanzu tana biye masa za a je su. Duk da shakuwar da ke tsakankanin su da ƙaunar da suke ma juna, hakan baya hana su kaurewa da faɗa, musamman ma idan yayi abin da bai dace ba. Idan ta zo tana masa faɗa, nan suke kaurewa. Dan Abdul ya tsani faɗa kwata-kwata, ganinsa bata kai mata masa faɗa ba, tunda tsirarsu ma ba wani yawa ba ne. To da ta gane hakan dai sai take bin shi ma da lallami. Idan ma har za ta mai faɗan ma da lallami ne take yi yanda zai saurare ta su wanye lafiya. Amma idan ta ce za ta yi da zafi-zafi da kuma raini, nan take ake jin su. Dama mutanen gidan ba sa shiga harkar faɗan nasu, don ma ko sun shiga yanzu za su ji kunya. Ɗakin Hajiya Kaka ta yi tana faɗin a ranta, gaskiya yayarta ta cutar da Abdul a rayuwa. Yaron da ya tashi da natsuwa, natsuwar da kowa ma yake kwatancensa, amma lokaci ɗaya ya juye ya koma tantiri. Sosai ta dinga jin ɗacin abun, tana ƙara jin tsanar yayar tata a cikin ranta. Hajiya Kaka ko tunaninta kuka take kan dukan da aka ma Baba Shehu, don ma haka sai ta dinga rarrashin ta, ki haƙuri yar nan, duk abin da kika sani ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah. Ya sani sarai. Sai ta yi kuka a ɗakin Hajiya Kaka. Don haka ma haka take a duk lokacin da ya aikata wani abu ta yi masa faɗa ya hauta da nashi faɗan. Don haka ma sai ya ja tsaki kawai.
San ma baya son ya dinga ɓata mata rai ko kaɗan, baya son abin da zai sanya ta kuka ko kaɗan. Kai dole ne ma ya je ba ta haƙuri. Ya faɗi hakan ne a ransa ba tare da ya tashi ba. Ita ko bayan ta gama kukan nata, dama tana ɗauke ne da matsalarta ta gidanta, tana son sanar da Hajiya Kaka matsalar gidanta, abin da ya kawo ta gidan kenan, kuma ta zo ta samu wannan matsala. Don haka gyara zama ta yi da cewa, Hajiya Kaka, gaskiya na gaji da auren Salisu, don abun nan nashi gaba gaba yake yi, yanzu dawo min fa gida yake yi yana mai wankan tsarki. Na gama gane tsabar iskanci da yake, gashi ban rage shi da komai ba, ina jin tsoron ya je ya jajibo min cuta ya zo ya saka min. Jan numfashi Hajiya Kaka ta yi ta cewa, kina da gaskiya, amma kafin nan ki ƙara saka mishi ido mu gani. Ni fa na gaji ne. Wa ya gaya miki ana gajiya da aure? A ina kika taɓa jin an ce an gaji da aure? Ki je ki ƙara saka mishi ido, ki yi haƙuri. Idan kika ƙara tabbatar da zarginsa, ki zo ki sanar da ni. Kin san dai babu abin da zai gagara. To, Zainab ta ce mata. Kan Hajiya Kaka ta ƙara magana sai ga Abdul ɗin ya shigo da zama kusa ma da Hajiya Kakan. Ya kalli Zainab ya ce, Antina, ki haƙuri da sa'in da ta shiga tsakaninmu ɗazu. Sam ba na son na dinga ɓata miki rai kwata-kwata. Ba na son abin da zai haɗa mu na ringa ɓata miki rai. Murmushi Zainab ɗin ta yi, dama ta san sai ya zo ya bata haƙuri. Don haka sai ta ce, ka share kawai don komai ya wuce. Fata na kar ka sake. Zan yi ƙoƙari sosai wajen ganin ma na danne zuciyata da zaran ya sake min. Hajiya Kaka ta ce, magana akan me kuke ne? Bai shafe ki ba kaka. Ni kin ga ma fita ta yanzu zan fita. Ya ba ta amsa da murmushi a fuskansa ya fita falon. Zainab ta yi murmushi, ita dai tana son ta gama Abdul ya dawo kamar da wannan kenan. Kar ku manta masu saurare, labarin nan na ce muku true life story, ko kuma in ce muku marubuciyar ta ce a true life story, a true life story. Saboda haka gaskiyar al'amarin abun da ya faru kenan da rayuwar wasu. Saboda haka akwai abubuwan tsinta daga cikin labarin nan wanda kuma kamar yadda kuka sani kullum da koyaushe, kada ku ce na cika ku da surutu. Ba komai ke kawo irin wannan ba face shige-shige wanda iyaye suke yi, suke ɗaura yaransu a kai, kamar yadda na faɗa kuma nake kan faɗa, wanda kuna ɓata mana zuri'a. Muna ɓata zuri'armu da kanmu, don in kika ma wa ɗanki ko ƴarki, duk da na san majority ba a yi ma 'ya'ya, ana ma 'ya'yan kishiyoyi, to ai 'ya'yanka ne duka. In ka yi Allah zai kama ka ya zama da ɗanka wani abu ba zai amfane ka ba shi ma. Ko da ko ya fara kyan, daga lokacin da wannan sihirin ya zama wani iri, shikenan fa. Shikenan. In kuma kika ɓata wancan zuriyan, kin ɓata naki, tunda mijinki da ya kwanta da ke ya haifi 'ya'yan, haka nan ya auro ta ita ma ya kwanta da ita ya haife su, to sun zama lalatattu. Gida gaba ɗaya ya zama lalatacce, shikenan ahali kowa lalatacce, ba wani wanda zai zama nagari, gaba ki ɗaya familin kowa ya zama lalatacce. Ko da ko a zahiri ana ɗan kallon, sai ka ji ana ɗan gwara gwarawa ne, shi ma fa gwara gwara ne. Ba za ka ji an ce ha ba wane kan ba, za ku ji an ce gwara gwarawa ne. Saboda haka mun ɗauko wannan babi, ko in ce mun ɗauko wannan shafi a cikin sharhi, ba za mu taɓa sauƙewa ba insha Allah sai ya shiga kunnuwan mutane da yawa. Ku yi haƙuri da ni, kuma zan sake ba ku haƙuri. Ku yi haƙuri in ba ku da wannan matsala, wasu suna da wannan matsala. Dole za mu ci gaba da taɓa shi ko don shiryar wasu. Allah ya sa mu zamto sanadiyan shiryan wasu. Allah ya sa kuma mu zamto sanadiyan ganewan wasu da yawa. Saboda haka yanzu a cikin labari muke, kawai mu wuce kai tsaye, kar in cika ku da surutu, amma dai za ku yi haƙuri da ni akan wannan kalmar tawa ta maganan ahali. Saboda haka mu tafi. Tafiya suke cikin natsuwa da karairaya irin ta yara, yaran mata masu aji da ji da kansu. Rahama da Umma kenan mai saurare. Rahama suna kiranta da Rahimat, Ummu kuma suna kiranta da Umma Kati. Wani kaya ne a jikinsu wanda kallo ɗaya zaka mai idan kai mai tarbiyya ne kai Allah wadai da wannan kaya. An kware riga da suke ɗin suka yi anko, amma fa ɗinkin walaƙantaccen ɗinki ne. Ya matse jikinsu matuƙa, ya fidda musu duk wani tsiraicinsu sosai, abin gwanin ban sha'awa ga tantirancin yara irinsu. Ga yara masu tarbiyya kuma kun sani abun garin abun Allah wadai. Don duk wani sura na jikinta, duk wani inda zai motsi a jikin mace ba inda baya motsawa. Wanda ya musu ɗinkin ya yi musu irin ɗinki ne wanda show me your back.
Siket ɗin kuma ya matse musu tsaf-tsaf daga ƙasa, ya yi musu wani irin tsago wanda ya kusa zuwa ma musu daidai cinya. Kan nan nasu ya sha attach, wato gashin doki, an yi musu wani kitso ne da shi wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasan nasu kan wacce ta yi musu kitson mafa ba ƙaramin ƙwarewa ta yi ba, kuma ta iya. Kafar nan tasu ta sha sarƙa irin ta Indiyawa ɗauke da wasu takalma masu tsinin tsiya. Wani figigin gyale ne suka yafa a kan nasu, hannunsu ɗauke da ‘yar pos. Fuskan nan ta sha fenti, ta yi kwalliya irin na zamani, sai zuba ƙamshi suke mai kwantar da zuciya. Kwata-kwata yaran Rahimat da Ummakati ba sa ji ko kaɗan. Ummakati ta kalli Rahimat da cewa, mu tsaya a nan, gaskiya na gaji. Bara ma na kira su na gaya musu su ƙara nan kawai don ma mun gaji wallahi. Rahima ta ce, ni fa dama yanzu zancen da zan gaya miki kenan, mu tsaya. Hello Alhaji, muna kan layin su Amal. Ku ƙaraso, ba za mu samu damar ƙarasowa ba inda kuke. Daga can ɓangaren aka ce mata, ok, ga mu nan to. Sai ta ce, to muna jira, please dan Allah kar ku bar mu kan hanya, dan ma kuka wuce minti 2 wallahi wucewa gida za mu yi, dan ma dama a gaje muke. Tana faɗin hakan kawai ta kashe wayar tata. Dama akwai wani ɗan dakali jikin wani gida inda suke tsayin. Don haka ma sai suka zauna kawai kan dakalin. Rahima ta ce, mu san dai yadda za mu yi mu caje su maƙudai da yawa. Tab, ai ba sai ma kin ce ba. Ko kin ma manta muna da anko kusan 10 a gabanmu? Na ɗauka kin ma manta ne. Yanzu dan Allah Rahimat, ya za mu yi da Alhaji Tukur? Kin ga ke yake so, ke kuma kin ƙi bashi haɗin kai. Dalla ki bar batunsa, wa zai yi wani harka da shi? Kalan ma ya je ya zuba ma mutane majina. Dariya Umma Kati ta kwashe da ita ta ce, shegiya Rahimat, kina son abun hannunsa amma ba kya son abun shi, ba kya son ki bashi abun da yake so ko shegen yarinya kawai. Dalla gaya min, ni fa na kasa gane fa yadda kike yi fa da maza fa, ba sa ɗane ki kike amshe kuɗin su, yar iskan yarinya kawai. Murmushi Rahina ta yi da cewa, ai karatun ba a ɓoye nake yin sa ba, ballantana ma ki ce ba ki ganewa, bare ki ce ma ina ɓoye miki wani abun. Akan idon ki nake yin komai. To ma me kuma me kike buƙatan sani? Ba na son walaƙanci. Jan numfashi Umma Kati ta yi da faɗin, abun ne yana ɗaure min kai gaskiya. Kan Rahima ta bata kamun Rahima ta bata amsa sai ga wata fintikekiyar mota ta faka a gabansu. Wani alhaji ne ya fito, aƙalla zai kai shekara 47 zuwa da 8. Kallo ɗaya za ka yi mai kasan ya jiƙu da naira. Ƙarasowa gare su ya yi da murmushi yana cewa, ha ‘yan mata adon gari, idan babu ku babu gari, idan kun yawa gari ya ɓace. Za ku iya shiga cikin mota mu zanta? Babu musu suka bi bayan shi da kallo. Murmushi suka shige cikin motar baki ɗaya, sai murmushi suke. Sai shi ma ya koma cikin motar. Su biyu ne dama, da shi da wani da yake zaune a baya. To dama Rahama bayan shi ta shiga. Dama Rahama bayan ta shiga, ita kuma Umma ta shiga gaba. Shi kuma ya zauna wajensa na mazaunin direban. Rahama rungumar na bayar ta yi tana cewa, na yi missing naka alhaji na. Jiya fa har fa mafarkinka na yi fa. Nan jibgegen mutumin da ta kira shi da alhajin nata, wanda shi ma zai iya kaiwa shekara 40 ɗin da kaman 7 zuwa 8, ya sakar mata murmushi da kiss gefen kuncinsa yana mata wani kalan dariya. Ni ma haka baby, da fatan yau dai za a bani haɗin kai. Zare jikinta ta yi da kallonsa ta ce, me zai hana? Kawai dai ka jira lokaci. Ina nan ina jira baby, fata na dai na cimma burina. Kar ka damu, za ka samu abin da kake so fiye ma da tunaninka. To yanzu nawa ma kike da buƙata na baki? Dan na san ma Umma ba za ta buƙaci kuɗi ba, ke kike da buƙata. 50,000 ne dai kawai, ba yawa alhaji na. Ok. Nan ya zaro bandir ɗin 50 ɗin na dubu ya miƙa mata. Ta ko karɓa a yangance. Yayin da ita ma Umma ta karɓe 50 ɗin daga wajen nata gwanin na gaban su Rahama ɗin. Sannan suka sanda ma suka ɓata tunaninsu wajen shafe-shafe, sannan suka fice daga motar da yi musu alƙawarin cikin dare za su zo kulob su haɗe. Shegun alhazawa Ba da san ransu suka bar su ba, don yaran suna ɓata tunaninsu sosai. Ba ƙaramin ƙwarewa yaran suka yi wurin shafe-shafe ba. Gashi yau har tsawon sati 2 kenan ma sun kasa cin galaba akan yaran. Sai tatsar su suke, amma kuma babu abin da suke tsinana musu. Sun maida su makilin, kullum sai sun tatsa. Sun haɗu da su ne a bikin wani abokinsu da ya auri ƙanwarsu Amal. Bikin da ya wuce ma ba za bikin ya wuce ne bai wuce sati 3 ba da yin shi. Sanda Umma Kati ta tabbatar motarsu ta yi nisa, sai ta kalli Rahima ta sheƙe da dariya ta ce, ko banza dai mun ci 100,000 a jikinsu, haɗuwarmu da su a sati 3 kacal. Rahima ta ce alamu fa sun nuna fa suna son nuna mana kuɗi zalla ko dalla mu sake da su kawai. Za su gane ba su da wayo ai. Ni fa ban damu ma na ba da kai komai ma ya faru ba. Umma Kati ta faɗi haka ne tana mai tusa kuɗinta cikin Air Force ɗinta. Ai wallahi ke wawuya ce, shi yasa ba na son iskanci fa Rahina. Dalla tafi da Allah wawuyar banza kawai. Diga an yi magana sai ta ce ba da kai ba da kai. To ya haƙuri. Haka suna tafiya suna hirar har suka isa unguwarsu layin zana. Layin ɗan Karfalla suka shiga, inda a nan ne ma gidan iyayen nasu yake. Layin Karfalla, wato layin ɗan Karfalla. Maƙwabtan juna suke, don gidansu a manne yake da jikin juna. Idan aka ce maka gidajen su ne, wallahi sai ka rabka salati don jin kansu yake. Ya fi ƙarfin ka ce ma nan ne gidansu. Gidaje ne irin na waɗanda ma suka gaji ainun da ke kun san ma mutane da akwai su da gini mai inganci. Ko mun ma babunka gidanka zai bi ma shekaru. Da kun san mutanen da akwai su da gini mai inganci, komin babunka ma gidanka zai ɗebi shekaru, zai ɗebi shekara da shekaru yana da kyawunsa. Wannan dalilin ne yasa su dai gidajen nasu ba su faɗi ba, amma fa suna buƙatar kulawa sosai. Gidan su Rama babban gida ne wanda ya tara mutane da yawa. Ba gidan haya ba ne, gidan dangi ne, wato family house. Dan jama'ar gidan suna da yawa. Alhaji Jamilu shi ke da mallakin gidan. Yana da matansa guda 4 kuma kowacce tana da yara sama da 5. Rahama 'yar auta ce ga matarsa ta fari. Tana da yayu sama da 15. Haka ƙanne ma. A zahirin gaskiya sai da Rahama ta zama budurwa ita ma ta faɗa rashin ji. Ita ma ba a san dalili ba. Rahama ba ta da kunya tunda ta shiga wannan rashin jin. Ba ta ganin mutuncin yayunta maza da mata ko kaɗan, ba ta girmama kowa. Ita dai idan ba ta shiga harkarka ba to kar ka kuskura ka shiga tata. Ga ta dai ƙaraman yarinya amma san ma rashin jin maganar tsiya. San ma Rahama ba ta son faɗa ko kaɗan. Idan yayunta za su mata faɗa nan ake jin kansu. Da ke mata sun fi mazan shekaru, hakan ne yasa yawancinsu suke ɗakin mazajensu. Mazan kuma samari ne kuma kowannensu bai sa a ransa zai aure nan kusa ba. Kasancewar suna da ra'ayin yin gidajen kansu kafin aure. To rayuwarsu dai babu dole suke bin abun a hankali don cimma burinsu yadda ya dace. Yanzu dai 'yan matan gidan ba su fi su 7 ba har da Rahama. Ƙannensu kuma masu tasowa ba su fi su 5 ba, sai ƙananuwa waɗanda ma ba a magana a kansu. Kamar yadda na ce muku auta ce a ɗakinsu, dama ita mahaifiyarsu su 6 ta haifa. Maza 5, ita ce mace a cikinsu. Hakan ya sa uwar da uban suka ɗau son duniya suka ɗaura a kanta, musamman da yake sanda mahaifiyarta ta kai kusan shekara 9 kafin nan ta samu cikinta, don har ta fidda rai ma da samun wani cikin, ganin irin wannan daɗewar da ta yi. Dama ita da yarintarta mijin nata yayo mata kishiyoyinta, hakan yasa suke tsofewa a tare. To lokacin da suka ganta da cikin Rahama da ganin irin ɗokin da mijin nasu yake taya ta, sai suka ɗauki tsana tun daga lokacin suka ɗora mata. To ashe wasa farin girki, don tun da Rahama ta zo duniya ubanta ke nuna tsantsar ƙauna a gare ta. Gashi sunan mahaifiyarsa ya sanya mata, yana kiranta da mamana. Nan zuciyar sauran matan nasa ya cika fam da baƙin ciki da takaicin wannan ƙauna da yake nuna ma Rahama. Ganin ai su ma gashi sun haifi yaran matan, amma baya nuna ƙaunarsa a gare su kamar Rahama.
Tafi a hankali Mamar Rahama ta gane irin ƙiyayyar da suke wa ‘yarta. Hakan ya sa ta ja ‘yarta a jiki ta nuna mata ƙauna, ba ta son abin da zai taɓa mata ita. Wannan ya sa Rahama ta tashi da shagwaɓa matuƙa, amma ba ta da raini kwata-kwata. Lokacin da ta fara zama budurwa, a lokacin ne ƙaddarar rashin ji ta sauka a kanta. Dama yayunta ba su saba da dukanta ba, don ko ta yi musu laifi za su hukunta ta. Nan mahaifiyar tata take saka su a gaba ta hana su. Haka mahaifin nasu ma baya bari a taɓa ta. Sai Rahama ta zama ƙwai cikin ƙaya. Sai Rahama ta zama ƙwai a cikin 'ya'yan gida. Shi yasa ma da ta zama mara jin magana, ba wanda take tsoro ko shakku cikin yayun nata maza da mata, saboda ba wanda ya isa ya sa hannu a jikinta, kowa ma cikin tsoron taɓa ta yake. Idan ma ya ji to ita ta aikata abu shikenan zai ja bakinsa ya shiru, saboda ya san akwai mama da baba. Mahaifiyarta da mahaifinta sun yi nadamar sakar mata da suka yi, gani suke wannan dalili ne yasa ta lalace yanzu. Dama an ce ice tun yana ɗanye ake iya tanƙwara shi, ba wai sai ya bushe ba. Dan idan dai ya bushe baka tanƙwara shi yadda kake so, ko ka ce zaka matsa masa sai dai ya karye. Ga ta fara kyakkyawa abin son kowa, Rahama son kowa ƙin wanda ya rasa. Bata cika jiki sosai ba, dan ma tana ɗaya daga cikin matan da ake kira da masu karuwar jiki. Wato duk yadda ka kai ga ƙiyayyar ka ga su, dole ne ka yaba halittar su. Tana da ilimin ta daidai gwargwado, musamman ma na addini, dan bata da ilimin boko cancan. Iyakacin ta sakandare kawai ta gama, ta ce ta gaji da karatu. Rahama ba fa wanda ya isa da ita a cikin gidan a yanzu. Komai ta ga damar yinsa take yi gaban ta gaɗe, musamman ma da ta fahimci har yanzu da santa da ƙaunarta a cikin zuciyar iyayenta. Rahama ta iya yawon dare sosai fa, don ficewa take ta je ta yi harkokinta, ta yi sharholiyarta yadda take so da ƙawayenta, musamman ma Umma Kati. Kaf cikin gidan nasu kishiyoyin mamanta da yayyunta da ƙannenta cewa suke duk fitan da take yi karuwanci take zuwa yi, ita da ƙawarta Umma Kati. Ko me ta fita sai cewa suke karuwanci take zuwa yi. Tsana dai kam da tsanar cikin zuciya 'yan uwan nata suna nuna mata. Umma Kati ko dama can ita gidansu ba mai sawa ba, babu mai sawa ballantana kuma hanawa. Babanta ya rasu. Maman dama su biyu ta haifa da yayanta. Yayanta yaro ne mai hankali da nutsuwa, yanzu haka ma yana school a can garin Bauchi. To maman nasu irin iyayen nan ne masu son abun duniya. Idan dai Umma Kati za ta kawo mata kuɗi shikenan bata damu ba, ko kwana ma za ta yi a waje. Kaf unguwar ba wanda bai san Rahama da Umma Kati ba wajen rashin ji. Wasu sun yarda karuwanci suke, wasu kuma ba su yarda ba, suna karyata haka. Wannan shine labarin Rahama, Rahima da kuma Umma Kati. Saboda haka ni ma zan dakata a nan gurin sai mun haɗu. Wannan labarin fa kar ku manta, kamar yadda na faɗa muku tantiranci ko karuwanci, zan yi amfani da wannan dama kamar yadda na faɗa muku mutanen Nijar. Zan sanar da ku inda za ku ci gaba da zan ba ku layi a littafi na gaba na ku shiga Nijar gida mu da masoyanmu, wato ga masu buƙatar shiga group ɗin, group nawa na WhatsApp na littattafai iya 'yan Nijar zalla, wanda ana biyan kuɗi jaka 1.5 na Nijar ga mai buƙatar ra'ayin shiga. Duk wata ake biya, bayan ka biya hakan ka shiga, za ka ci gaba da biya duk wata. Ni kuma zan ci gaba da karanto maka littattafai, ina tura littafi na da na Bin Hamza ne kaɗai a cikin wannan gida na mu da masoyanmu. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, in mun haɗu a littafi na gaba za ku ji yadda zai kasance. Zan ba ku layin wanda za ku nema domin shiga group ɗin mu da masoyanmu. Idan kuma kuna da layi na za ku iya min magana, zan sanya ku Nijar gida mu da masoyanmu. Kar ku manta, sai kun ji ni, sai kuma ni ma na ji ku idan har mun kasance a gaba a littafi na gaba. Ga masu buƙatar shiga fa, na ce muku layi na yana nan a inda kuka saba samu kullum da koyaushe. Sannan kuma idan na tashi ba ku layin shi wannan layi naku na gida Nijar, zan kuma sake ba ku nawa layin kamar yadda na yi muku alƙawari. Amma dai ku yi haƙuri ku ɗan tsumaye ni a littafi na gaba, ba dai a wannan ba. Kasancewar asuba ta yi.